Yau kusan shekaru nawa? Wajen shekaru 500, 1000 da suka gabata, wannan malamin ya rubuta wannan littafin, Sharhu Aqidati Salaf Ashabil Hadith, sharhin aqidar salaf, wato malaman hadisi. Dubi Ibnu Abi Asim, Kitabu Sunna, gashi shekara ta 287, kusan yau da rasuwar shi wajen shekara 1200. Dubi al-Lalaka'i, Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a min alkitabi was sunna wa ijma'i sahaba wat tabi'ina min ba'dihim, gashi wannan littafin mujalladi shida ne, mai shi ya rasu hijira na da 418. Dubi Al-Ibanatul Kubra an Shari'ati Firqatin Najiya wa Mujanabatil Firaq Al-Mazmuma. Wane ne rubuta wannan? Al-Imamu Abu Abdullah, Abdullahi ko Ubaidullahi dan Muhammad Ibnu Batta, Ibnu Batta al-Ukbari. Yana da Al-Ibanatul Kubra da Al-Ibanatul Sughra. Waɗannan fa jama'a kaɗan ne. Aƙalla a makarantar nan irin waɗannan littafan ba mu ɗauko maka ba, wallahi za mu ɗauko maka guda 500 a nan makarantar, waɗanda malaman salaf suka rubuta. Kuma wallahi ba fariya muke maka ban, mun karance su kaf. To jama'a, duk mu karanta wannan kuma mu dawo mu biyan iska, yan bid'a. Haba jama'a, ko mujalla ce ka karanta guda 50, ya kamata tunanin ka ya zama daban da waɗanda ba su karanta ba. Duk waɗannan littafan da muke faɗi, na rantse da Allah ni dai na karance su kaf. To kuma duk sai mu karanta wannan jama'a, sai mu dawo ana bid'a kirikiri, wai sai a ce wai a zo a haɗa kai.